أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gonga.
ألا تعلوا علي واتوني مسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato yau shine 8 ga watan 10 shekara 2020 miladiya. 18 ga watan 10 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani da muka saba tsakanin magriba da isha'i, muna fata Allah shi taimake mu. Kamar yadda jiya ko shekaran jiya Alaramma sun yi karatu da Malam Sabi'u a cikin Suratun Namli. To yau za mu tashi a cikin wannan sura, Allah ta'alu alayya wato ne musulmin. Idan ba a manta ba, a tarihin baya, tarihi ne na Annabi Sulaiman, wanda Huda-huda ya zo ya ba shi labarin cewa akwai wata mai sarauta a wani gari, ya kuma ba shi ƙissa cewa tana bautar wani abu ne koma bayan Allah. Shi kuma Sulaiman, duk daga cikin abubuwan da aka ba shi labari na ɗabi'unta da halayenta, babu abun da ya dame shi sai bautawa wani Allah ba Allah ba. Domin a can ya ba ta labari ya ce, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Kaga farkon abin da ya fara magana na farko, ita mai mulki ce, tana mulkarsu. To shi ma ga mai mulki ne, sai kishin mulki da mulki. Kuma wa utiyat min kulli shay'in, ya ce an bata dukkan komai na gudanar da rayuwa. Kuma walaha arshun azim, tana da wani gado na mulki na musamman. To da zancen mulkin da gare ta, da zancen an bata komai da komai, da zancen tana da gado na musamman, to wannan bai dame shi ba tashin harko. Dan sai da aka ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi allazi yukhrijul khab'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. To a nan qala sananzuru asadaqta am kunta minal kazibin, idhhab bi kitabi hadha fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur ma za yarji'un. Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To cikin wasiƙa shi abin da ya dame shi bautar wani Allah, sai ya ce a wasiƙa Allah ta'alu alayya, kakkui man girman kai, wa atuni muslimin, ku zo nan, ku zo mani nan kuna musulmi. Saboda haka duk sauran magana daga baya a yi ta inda sun musulunta. Ina fata an gane. To.
قالت يا أيها الملأ وابتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
To wannan kuma nuni ne, idan har Allah ya baka jagoranci, to kada komi ka riƙa yin bikin kanka, ka riƙa yin shawara da waɗanda kake jagoranta. Akwai wani yana nan a gefe, matsayin shi bai kai ma ya zo ya zama mataimakinka ba, amma yana da fikira da basira da hangen nesa wadda Allah ya bashi fiye da wanda ke kusa da kai. To idan kai ka daɗe baka ba kowa dama ya zo ba ya baka shawara, ta yi wasu abubuwan alkhairin su ta wucewa ba a ɗabbaka su a majalisarka ba. Ta yi kuma wasu shawarwarin suna nan masu amfani, ko jin su ba za ka yi ba saboda ka daɗe ƙofa. To a nan ga ta ita ba musulma ba ce, amma Allah ya bata kaifin basira saboda mulkin al'umma da Allah ya bata. Qalat, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku ‘yan fada, aftuni fi amri, ku bani fatawa cikin lamarina, ina son wannan abin da yake faruwa, ina son ku zo ku bani fatawa, shine me za ku ce a kai. Ma kuntu qadi'atan amran, ni ban yanke wani umarni, duk abin da ya zo in ce kawai kaza za a yi, hatta tashhaduni, sai kun halarce ni mun tattauna mun fidda matsaya. Ya.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Na'am.
والأمر إليك.
Qalu.
فانظري ماذا تأمرين.
Haka yake. Qalu, sai suka ce nahanu ulu quwwatin, inji su masu ɗan fadarta suka ce to ranke daɗe, kada gaban ki ya faɗi. Nahanu ulu quwwatin, mu masu tsananin ƙarfi ne, wa ulu ba'sin shadidin, kuma masu tsananin yaƙi ne. Saboda haka wannan mutumin da ya aiko takarda kowaye, ki zuba mana ido ki ga yadda za mu yi da shi. In dai maganar yaƙi ce da fafatawa, Ya ce mu fa ba ƙashin yadawa ba ne. Ina fata an gane. To, walamru ilaiki. Sai suka ce to amma lamari yana gare ki, ke ce wuƙa da nama, don mu ƙarƙashin ki muke. Fanzuri ma za ta murin, ki duba ki ga da me zaki umarce mu, ya kamata a yi. Ta.
قالت إن الملوك قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Ban yadda ba. Da kyau.
وكذلك يفعلون.
Qalat, sai ta ce to bari in ba ku wani labari. Innal muluka, lallai masu mulki, idza dakhalu qaryatan, idan har suka shigo alƙarya da niyyar yaƙi, ku sani fa afsaduha, ɓata ta suke. Idan har dai za a zo a fafata, to ko da mun ebi na dafawa suka ebi na gashi, to baya fa aka ci ba gaba ba. Kila ba haushe bai gane maganar ba. In dai faɗa ne, ko da ka dace ma mutum hannu ya cire ma kunne, kai gaba ka ci. A batta kama rai, shi kuma ya zagi ubanka, ci gaba kai. Saboda haka rishin riba shi kenan. A batta ku faɗa ku buge-buge da mutum, ka ɗaga shi ka kada, ka take a ƙwace shi da kyar, amma ya keta ma riga, kai gaba ka ci. Saboda haka duk yadda za a yi ka ai faɗa ya yi ai faɗa, ko da ka yi ƙarfin mutum, dan zai ma wani zagin na ƙare dangi na rishin mutunci ko kama rai, kuma ai dariya dole. Saboda haka kullum a ƙi ai faɗa ya yin shi. Ina fata an gane. Ka ɗauka yanzu da gwamnati da 'yan ta'adda. Ai lokacin da mutanen Maiduguri suka taso, gwamnati tana kallon ƙarfin mulkinta da sauransu, cewa za a iya murƙushe su. Shin yanzu abin da ya faru yanzu, ko da gwamnati ta fi ƙarfinsu suna ɓoyewa, yanzu wannan abin da yake faruwa ɗauke daidai da suke ba akasi ba ne ga mulkinta? Ba abin da za a soki mulkinta ba ne? Ina fata an gane. A duniyance dole abu ne da za a soke su da mutanen ƙasa da duniya duka sai an soke su a kai. To amma kuma in fitowa za su yi a fafata da gwamnatin, ai gwamnati ta yi ƙarfinsu. To amma ko da ana ɗiban na dafawa su suna ɗiban na gashi, to su ɗin wani ƙalubale ne a rayuwa. To shine sai ta gaya musu ta ce to innal muluka, lallai masu mulki, za da khalu qaryatan, in suka shiga alƙarya, afsadu, haɓata ta suke. Kuma waja'alu a'izzata ahliha azillatan, za a sa manya su koma ƙanana, domin wanda ake ganin wasu ne to za su dawo su koma ba kowa ba. Waka zalika fa'alun, haka suke yi. Dan haka ni ina mai ba da shawarar cewa in har za a gwabza to za a iya fuskanta wata matsala. Ta yaya?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Ta ce to amma ku bari mu yi tamu hikima irin tamu ta masu mulki. Za mu yi tamu hikima mu gani. Idan mutane ne ya zama abunsu iya gaskiyarsu suke yi, to zai zama suna tsare gaskiyarsu ne, don ita bata san Allah ba balle ta ce dan Allah suke yi. Ita abin da ta sani kawai akwai gaskiya akwai ƙarya. Wannan komin kafircin kahuri ya san wannan. Duk iskancin ɗan iska ya san wannan. Duk lalacewar lalatacce ya san akwai gaskiya akwai ƙarya. Ina fata an gane. Sai ta ce to abin da za mu yi mu gane mutanen masu gaskiya ne ko marasa gaskiya, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, ni zan aika masu wata kyauta. Shine ma'anar wa inni ni mursilatun ilaihim bi hadiyyatin, zan aika masu hadiyya shine kyauta. Ta ce fanaziratun, sai mu duba mu ga bima yarji'ul mursalun, su ma'aikan da wace za su dawo. Zan haɗa kuɗi da kayan arziki kyauta ta musamman in ba da a kai masu. Da sun ansa suka lamushe to ba gaskiya suka tsare ba, su ma son abin duniya ne. Ta.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Kaji Qur'ani daɗi ga mumini, ɗaci ga kahuri.
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Falamma jaa Sulaimana, lokacin da su waɗannan mutanen suka zo wa Sulaimana, ɗan aiken, ina fata an gane, kaji Qur'ani mana. Nan da an kuskura an ce Sulaimanu, to Sulaimanan shi ya zo, shi zai zama fa'ili. Amma falamma jaa Sulaimana, ina fata an gane, lokacin da tawagar ta zo wa Sulaimana aka kawo mashi duke, kal sai ce atumiduna ni bi mali, yanzu za ku ƙara man kuɗi ne?
Ya ce to bari in gaya muku, fama atani Allahu khairun mimma atakum, nahi ku kuɗi. Ya ka fasare kenan. Atumiduna ni bi malin, kun ƙara man kuɗi. To fama atani Allahu, abunda Allah ya bani, khairun mimma atakum, yafi abunda ya baku. Shine kuɗin da Allah ya yi man yafi naku, domin ni ga kuɗi, ga takawa, ga tsoron Allah, ga imani, ga yadda da kaddara, yadda da Allah. Yace bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku wannan yan kuɗin ke burgewa. Shine bal a antum, ku bi hadiyatikum, da wannan kyautar taku, tafrahuna, kuke albari, saboda ku kuma ɗauki wannan kuɗin wata tsiya.
ارجع إليهم فلنادينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Wannan tarihi ka je wurin su Gizo da Koki ka ji gishirin da suka ƙara nan da Magi da Reko da Ajinomoto. Karan bana dokin sarki. Ba a yi ba ka ce an yi, an yi ka ce ba a yi ba. Ta ji shari. To shi ne yanzu ka bi yadda Allah ya ci tarihin bai daɗi ba. Amma ka ce an kawo an jibge kuɗi, zakara ya zo ya ka rasa ma yadda aka samu labarin.
Ya taurara gaskiya.
To ya ce to irji ilaihim, ya ce baza ku koma masu. Ya ce falana'atiyannahum bi junudin la qibala lahum biha. Ya ce idan suka sake tabbas zan zo masu da rundunonin da la qibala lahum biha, ba su iya fito na fito da su. Kuma wala nukhrijannahum minha adhillatan wa hum sagirun, za mu fidda su daga garin nan suna kaskantattu, maza su yi imani ko kuma yin aiko masu runduna ta gama da su. Ta yaya?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Saboda haka wasiƙar da ya aika a takarda, ai da aike ne a takarda, to ga yanzu yan fade sai ya ba da sako kai tsaye. Maza ku ce mata ta taho tana mai imani da ita da al'ummarta, Allah ta'alu alayya wato ni muslimin. In ta ki tahowa to zan aiko mata da runduna kauta sha mamaki. Ina fata an gane. To bayan sun koma su je su ba da wannan labari, qal sai Suleiman ya yi magana. Yace ya ayyuhal mala'u, ya ku yan fada ta, ayyukum ya atini bi arshiha, wane ne zai zo man da gadonta? Ai huda huda ya ba da labarin gado. To wa zai kawo man gadon qabla ayyatuni muslimin, kafin su zo suna masu mika wuya, dan ya san ba makawa. Duk wanda aka kawo ma wannan duke kuma aka bashi wannan saƙon dole su zo. Yace to kafin su zo wa zai kawo man gadonta?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Da kyau. Qala ifritun min aljinni, sai wani ifrit sunansa kenan, yana daga cikin aljanu. Yace ana atika bih, ya ce ana atika bih, ni zan zo maka da wannan gadon. Shine ma'ana ana atika bihi, zan zo ma da gadon qabla ai an taquma min maqamin, kafin ka tashi daga kujeran mulkinka, shine kafin fada ta tashi to ni zan kawo gadon. Yace wa inni alaihi laqawiyyun, ni mai karhin kawo shi ne, kuma aminun amintacce ne, yadda na ɗauko shi haka zan kawo, ba magana in cire gwal in ɓoye. In an ce aminun shine wanda in an aike shi ga sako, shi yasa annabi ake ta duk annabin da za a kawo sai a ce inni lakum rasulun amin. Ma'anar rasulun amin wanda cikin saƙon da aka bashi bai rage ɗigo bai ƙara ɗigo, amintaccen mai sako kenan. Ina fata an gane. Ya ce yaya?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Da kyau.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر.
Da kyau.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Bari in baka haƙuri, kila in yi fassarar da baka saba ji ba, ka yi haƙuri in baka haƙuri tukunna. Shi wannan aljani ne, ifritun min aljinni, ifrit ne, aljani ne, domin yana ganin yana da mu'ujiza da muƙami, ya gaya wa Suleiman ni ina iya kawo maka gadon kafin ka tashi daga fada. Zan kawo gadon. Qala allazi indahu ilmun min alkitab, wanda shi adda ilimin littafi a wannan lokacin, shi ake mawahayi, shi aka ba littafi, shi ne annabin lokacin, wane ne? Suleiman.
Ya ce to ni kuma idan ka ce za ka kawo shi kafin in tashi, ya ce ni kuma ana atika bihi, ina iya kawo ma shi kabla an yartar da ilaika tarfuka, kafin ka kyafta ido. Falan mara ahu, ko da ya gan shi mustaqirran tabbace inda hu gaban shi, shi wannan ifritu. Qal, shi ko Suleiman ya ce to haza min fadli rabbi, wannan yana daga cikin baiwar da Ubangiji ya mani, liyabluwani, ya don ya jaraba ni ya ga a ashkuru, zan godewa wannan kyautar da Allah ya man, am akfur, koko zan kafirce.
Ba asukuru.
Wa man shakara, duk wanda ya gode, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana godewa ne don kansa. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce kuwa, fa inna rabbi ganiyun karim, ni mawadaci ne karimu mai mutunci. Gunaguni kuma na bakku da su. Ci gaba da karatu mana.
أنكروا لها عرشها ننظر تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Sai ya ce ƙala, sai Suleiman ya ce to nakiru da ha arshaha, ku canza mata gadon. Ba an kawo gadon ba, eh, to ku canza shi, a juya, a ɗauko gaba a maida baya, a cire waccan tutai a maida ta can, mai farin fenti can a maida shi kore. Shine nakiru laha arshaha, a canza mashi tsari. Ina fata an gane. In an ce munkar, abin da ba a gane, in an ce misali nikira, abin da ba a gane shi ba, abin da aka musanta shi. Fa arafahum lahu falamma dakhalu ala yusufa fa arafahum Wa hum lahu munkiruna, shi ko bai gane su ba.
وهم له منكرون.
Ina fata an gane abin da ba a gane ba. Daga na aka samu a ce wannan abin nikira ne. To shine ya ce nakiru laha arshaha, kuma da shi nikira, shi gadon ku nikirantar da shi.
Zama ba sanannen.
Yawa yawa, a canza mai tsari, a maida can can, a maida can can, dan a gwada basirarta. Yace nan zura za mu duba ne mu ga a tatadi, shin za ta shiryu ta gane cewa wannan gadonta ne? Muna so mu gano shin tana da basira, am takunu min allazina la yahtadun, ko za ta zama daga cikin wanda ba su gane abubuwa. Dan haka za mu yi mata gwajin basira mu ga tana da basira ko ba ta da basira, dan in ta zo mu san irin bayanin da za mu yi mata. In da kiki ne ka san he ka biya mai so 10 ka shirya. In ko ba da kiki ba ne ka san bayani uku zai iya ganewa. Dan haka sai ya ce bari mu yi gwaji da gado, in tana zuwa ta gane gadonta to bayani kaɗan take buƙata. In ko ba ta gane gadon ba to da kiki ya ce dole sai an shirya mata zama. Ina fata an gane. Ta.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟
Qalat.
قالت كأنه هو. وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Falamma ja'at, lokacin da ta zo, kila sai aka ce mata a haka za arshiki, ke ma haka gadon ki yake? Saboda an ce tana da gado ko? To sai aka gwada mata wannan gado, ita ma gadon ta haka yake. Qalat, sai ta ce ka annahu, ka annahu, kamar shi. Sai ta ce kai huwa, wannan gadon shine wannan gadon. Sai Suleiman ya ce wa utina ilma min qabliha, an ba mu ilimi tun kafin ita, wa kunna musulmi na dama mu musulmi ne. Saboda haka mun mata gwajin basira ne. Na'am.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله.
Yawin da wakafi.
إنها كانت من قوم كافرين.
Ma kanat ta'budu min dunillah, abin da take bauta ta amma koma bayan Allah, wasadda shi ya kange ta, ba wai rishin basira ba ne. Asalinta mai basira ce. Ma kanat ta'budu min dun, abin da take bauta ta ma koma bayan Allah, wasadda shi ya kange ta, ya hana ta ta gane addini. Innaha kanat min qaumin kafirin, saboda tana cikin kafirai, can ta tashi, can ta yi rayuwa. Ɗaya.
قيل لها ادخل الصرح.
Da kyau.
فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
Qala.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Sai Suleiman ya ce to bari mu maida ta ba kauya. Ƙila laha, sai aka ce mata udkhuli sarha, ki shiga cikin fada, shine shigo fada. To ita kuma fada an lailaye ta ne da azurfa da dinari, tagulla, zabar daji, Daham, kayan karau, an sa tayis komi subul, wanda in ka duba ma huskar ka zaka gani ciki.
Kayan ƙarau.
Ko yanzu in ka kalli zinari me za ka gani? Sai ka ga huskar ka ciki. To an ƙawata wurin, an gyara shi, ya zama karau da taje kanta za ta gani. Falan mara athu, lokacin da ta kalli wurin, hasibat lujjatan, sai ta zatin wuri ne mai zurfi, saboda in ka leƙa kamar ruwa zaka gani. Shine hasibathu lujjatan, sai ta zaton wuri ne mai zurfi. Kaji ana cewa lalajju Fi duguyanihim ya'maun. Kaji ana cewa ballaju fi utuwin wani, kaji ana cewa law lajita baitaha, kaji ana cewa fi baharin lujji. Na fata ana ganewa. To shine hasibat ulujjatan, sai ta yi tsammanin wuri ne mai zurfi. Wa kashafat an saƙaiha, sai ta yaye kwamrin ta shiga niyyar wanda zai shiga ruwa. An maida ta ba kawai ko ba maida ta ba? Kala, sai aka ce mata a ake haba, inna hasarhum, wannan ai fada ce, gidan sarauta ce, mumarradun, wanda aka goge shi min qawarir da alhariri, saboda haka an yi smooth din shi ne, an mai sanfefa yayi garau. Mumarradun kenan, an goge shi min qawarir da alhariri. Ina fata an gane ta.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Habba, ta zo ta ga fada ba ƙarya mala. Qalat, ta ce rabbi ya Allah, inni zalamtu nafsi, na cuci kaina da. Amma yanzu wa aslamtu, na musulunta, ma Sulaimana, tare da Sulaimana, na musulunta lillahi ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu. Yaya?
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Wala qad haqiqa arsalna ila samud akhahum salihan, mun aikawa samudawa dan uwansu annabi Salih. Da yaje ya ce an ibudullah, ku bautawa Allah, fa iza hum fariqan yahtasimun, sai ga mutane biyu, ɓangare biyu, mutanen ƙwarai da na kirki, mutanen kirki da mutanen banza, kuma ana musu.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane, lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasanati, me yasa kuke kiran bala'i maimakon ku kira alkhairi? Irin magana da suke cewa ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. In dai kai kana cikin ma'aika, to turo mana bala'i. Yace to me zai hana ku da rahama? Ina fata an gane. Yace laula tastaghfiruna Allah, dan me ba za ku nemi gafara Allah ba, la'allakum turhamun, don aji kanku.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك.
Qala.
قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
بل أنتم. Qalu tayyarna bika, suka ce kai fa Salihu, gaskiya mun canfa ka. Wa bi mamma aka, kuma mun canfa na tare da kai, duk bala'in da ke faruwa kai ke kawo bala'in nan. Zagin gumaka ne. Kamar yanzu a ce to a zagi shehunnai a zanna lahiya. Da an ga wani ba sai a ce zagin shehunnai ne. To kau duk shehun da ya karyata aya, Shata ya hishi. Dan Shata ya ce ya tsaya ga Annabi Muhammadu, ko dai da gaske yake ko ƙarya yake, ya dai faɗi. Bala sai ce ta'irukum inda la, canyin ku ya kare kanku. Canyin kuna kanku shine sakamakon hukuncin da za a yi muku na canhi, kuma inda Allah yana wurin Allah. Bal antum qaumun tuftanun, ku mutane ne waɗanda ake jaraba ku. Yaya?
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Wa kana fil madinati, ya kasance cikin wannan garin, tis'atu rahadin, akwai wasu samari bakwai, yufsiduna fil ardi, mabar tara samari ne guda tara, yufsiduna fil ardi, su mabarnata ne a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Da kyau. Qalu, sai suka ce taqasamu billahi, suka ce sun rantse da Allah, lanubayyitannahu, suka ce mun rantse da Allah za mu kwanan masalihu cikin shiri, shine za mu yi samame cikin dare mu kashe shi, wa ahlahu, da shi da jama'arsa, kuma summa lanaqulanna liwaliyihi, sai mu gaya wa jama'arsa, ma shahidina muhlaka alimu, ba mu da labarin ma an kashe shi, wa inna lasadiquna, mu masu gaskiya ne. Kaji ƙananan arna ne, tunda he sun hada da ƙarya, za su kashe shi su ce su ba su da labari. Har yanzu akwai irin wannan munafukan da su za a yi ma fashi da sahi kuma a zo jaje da su hada hawayen ƙarya.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Wa makaru, sun yi tanadi, makaran, mugun tanadi, wa makarna makaran, Allah ce mun maida masa tanadin, wahum la shuruna, amma ba sa jin haka a jikin su.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم.
Inna dammarnahum.
إنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Allah ce fanzur, ka duba kaga, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance. Allah ce inna dammarnahum, wata kira anna dammarnahum, Mu muka darkake su wa qaumahum da jama'a su ajma'ina baki ɗaya.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا.
Da kyau.
إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Fatilka buyutuhum, Allah yake gaya wa Annabi Muhammad, can fa gidajen su ne khawiyatun, an gama da su, sun wofinta, bima zalamu, saboda zalunci da suka yi. Inna fi zalika, lalle cikin wannan lamari, la ayatan, akwai aya, liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke sanin yadda harkoki suke.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa anjayna allazina amanu, sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka kasance suna jin tsoron Allah.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
Wa Lutan, sai Annabi Lutu, iz qala liqaumi, lokacin da ya gaya wa mutanensa, atatuna alfahishata, yanzu za ku riƙa zo ma alfasha, wa antum tubsiruna, alhali kuna gani.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Yace a innakum, yanzu ku, la ta'tuna rijala, za ku riƙa zo wa mazaje, shahawatan, da sha'awa, min duni sai koma bayan mata. Ya za a yi ku bar mata ku nemi maza? Bal antum qaumun tajhalun, ku mutane ne da kuke jahilta yadda lamari yake. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah kai mana afuwa, ka yabe mana dukkanin kurakuran mu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Istighfari, salatin.